Ba wai auren ne bana so ba, ni ya mace ne da za a haifa shine bana so.
Za mu duba mu gani idan mace ne za mu cire ɗan mu sa mata namu.
Kadda in ce wannan yarinyar tambaya take so ta yi min akan ɗan uwanta.
Ina so in sanar da ku irin kyautar da Allah ya bamu ta Yarima.
Kada ku sake ki shaida don ku san tana da 'yan uwa.
Ko yake an ce mugu ba shi da kama.
Dalilin wata masarauta.
Dalilin wata masarauta.
Wannan daman jiran ka nake. Da zo wannan ya da ka zo ka aje ta nake so ka zo ka bar labarin ta.
Amma wannan wani irin mafarki ne haka?
Soyayya nake da ɗan sarki, kuma har yake gaya min cewa ba zai iya rabuwa da ni ba in ba mutuwa ba.
Mafarkin Yarima.
Wallahi in kika da dan wani, wallahi naki ma sai albarka. Ni ba na son ta zama wani abu, wannan ba Allah ne ba mu ita ba, to so ka sai mu kula da amanarta. Wannan ma ita ma amanar mu ce.
Ina ake ta shan kwalliya haka da yammacin nan, ina zaki?
Ko kin manta Yarima yana garin?
Dalilin wata masarauta.
Dalilin wata masarauta.
Tausayi, amana, zalunci, makirci game da mugun nufi duk a cikin fim ɗin Dalilin Wata Masarauta. Faɗakarwa, tunatarwa, ku biyo mu a cikin ƙayataccen fim ɗin nan mai suna Dalilin Wata Masarauta. Producer by Jamilu Umar Kansi, Executive Producer MC Ba Sharifi, Directed by Jazuli Zango, Continuity by Sarkin Yaƙi, rubutawa, tsarawa, shiryawa, Jamilu Umar Kansi by Mu'awiya Umar Zango.
Ka karɓa ka sha.
Karɓi ka sha.
Na shiga uku. Kadda magana da yaron take gaya min ya zama gaskiya.
Ka zo ka yi ƙiƙam da kai ka tsaya, me yake faruwa?
Can a waje an ɓata min rai, nan cikin gidan ni ma ɓata min rai zaki.
Me ya faru?
Umma ba 'yar baba ba ce, duk na faɗa mata na yi mafarki da Yarima shine ta ce wai ba ni da hankali.
Tambaya uku nake so ne miki, kuma bana buƙatar wata magana, amsa ta nake buƙata a wajenki. Tambaya ta ɗaya, ya sunanki? Tambaya ta biyu, nan a ina nake? Tambaya ta uku, suwa suka kawo ni nan?
Dalilin Wata Masarauta nan tafi.
Dalilin wannan abokina. Kowa na ta guduna ma, na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina. Tafiya nake ko zaune, tunani ke cin ƙarfina. Dalilin abokina. Na rasa soyayya ta ma, kullum ni ne cikin fama. Nema na rasa dama, zuciya kullum na kuna. Komai ya faru ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na riƙe shi da hannuna. Na san ajali ma ko ɗaya ba a sa rana. Ni da abokina ya zan so mi ban kwana. Komai da lokaci na ga tabbaci.
Wata ran za na kai gaci.
Alhaji, a kashe ta?
Ƙwarai kuwa.
A'a, haka bai yi ba. Ina ma laifin a batar da ita. In aka yi kisa bai yi ba.
Daman mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awakai ya ci, yadda ka ce haka za a yi.
Mega.
Ya ci.
A je a kashe ta.
A ɓatar da ita ɓat. Ba matsala, Ale Bashir mai shawara. Ya dangwala ma Ale Bashi. Anya ku Ale Bashir ya haji bai ɗan taɓa aikinmu na bindiga ba.
Mega.
Eh.
Ga mota ta can. Ku haɗa da ɗayan. Ku bari sai yamma ta taki. Sai ku je ku aikata abin da sa.
Ya haji mai motoci da yawa, waccan kuma ma waccan ma makara ce na ganta mai duhu eh. Ba wani abu za a yi mala'ikan kuɗi baban Abba. Eh, ba wani abu ya ci. Direban yana ciki.
Yana ciki Mega.
Anya ku Alhaji baka taɓa aiki irin namu ba, kake ba mu da rashin da kaifin basira irin haka. Ale Bashir, anya ku Alhaji baka duba da harbi ba.
Mega.
Ya ci.
A je a yi aiki.
Sama ƙarshen bauta sai abin da ka ce haka za a yi. Ke ta ƙwari.
Na ji kira na amsa.
Eh.
Kira amsawa.
Ya ci kaga ta ƙwari. Ya.
Jamu mu je ko tsira ko halaka, ka yi kiran sallah mun amsa.
Ni mai ƙarfi sai tarko, ƙarfi jarin talaka.
Ko da hannu ko da itace. Ku je dai mai ƙarfi kai ya dodo.
Duka annabin jike in yayi yawa na ka ake karewa.
Tumabbara ba ni kura cinye rabin jaki ku zo ma haura eh.
Yawwa, kin ga ku Aisha wajen ki kwa nazo.
Wace ce ke?
Ban gane. Biki gane ni ba? Aisha? Ni ce biki gane ni ba? Kike kallo na wani iri haka kaman biki gane ni ba?
Na gane ki nake tambayan wace ce ke, me kika zo yi cikin gidan nan?
Ba wannan ba mato. Mahaifinku ne ya accident yana asibiti, yana son ganin ki yanzu yanzun nan.
Abban?
Abban.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waya ta, bari kira.
Dakata. Ba sai kin je ko ina ba, ke kadai kawai ke son gani. Za mu iya tafiya?
Wani asibitin ne?
Asibitin Malam Aminu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba.
Je kawai.
Kin san me yasa na kira ki ga fasta wai? Daidai ta ƙwari. Kin san me na kira ki ga fasta? Wannan kwadagon da ƴar kunama muka fara yin sa.
To ita kuma ba ta da zafi a wajen aiki. Shi kuma wannan aikin namu yana buƙatar zafi. To yanzu yarwa za mu je, za mu kashe yarinyar nan, mu je mu yadda ita.
Sai da kai, oga.
Ke kuma na san ki da zafin nama, kuma kar ki je ki zuba zuba da yawa ki zo ki rena mana hankali.
Allah ya ƙara ma nasara.
Ne miki wani rannan akan shan wannan abar wadda za ka ji kaman babarka ta mutu. In kika yi min delayin, zan yanke miki gaɓar harshe in maida shi in liƙa shi a kunne na.
Tuba nake, oga.
Don haka na canja da'irar aikin tasawira, na canja masa. Yanzu aikin yadda gawa ne. Kin ga yana buƙatar wuf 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 wuf, ko ba haka ba ta waje na Eh.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah wallahi.
Allah ya ƙara nasara, oga.
Kuma abin da nake so da ku, sai kun ringa halkanta. Aikinmu na ƙwaƙwalwa ne, su ma 'yan gwangwanayen mutanen nan aikinsu na ƙwaƙwalwa ne. Yanzu a ƙurƙura suke yin kame ko a tifa.
Shi yasa, oga, na ce duk su canza shiga.
A canja kaya, ka a gane rigarka, banda sa riga mai lamba, banda jesi yadda za ka yi daɗin nuna, banda sa ruwan ɗorawa, baƙaƙe za ku sa. Sannan kuma ina so ku tsayar da hankalinku. Aikin kisan kai ba kamun fara ba ne.
Gaskiya ne, oga. Allah ya ƙara nasara.
Wannan idan naki, da lokacin Fir'auna ne da shi da Lamarudin, lakace musu hanci zan yi.
Sai ka yi, oga.
Ya isa ya ce Annabi Musa ya tsugunna, na tsugunnar da shi da kayan maƙeri. Wa yanzu we have to be take it easy. Ka a kama ku a kai ku inda za ku ringa ihu kuna kun daina, nan wajen ba wajen na daina ba ne. Kiwon biskit za a yi muku.
Dole ne mu kiyaye, oga.
Ruwa kofi ɗaya mutum 80 abbatuwa.
Gaskiya, oga.
To don haka ku san halin da kuke ci. Da na je can ana tsula min bulala, ina na daina, na daina, wani jan wuya ya ce ai nan ba wajen na daina ba ne.
A ina, oga.
Alebashin ne ya je, Alebashin ne ya je ya karɓe ni a wajen OC ɗina.
Gaskiya ne, oga.
Wannan idan naki yana burge ni, na cin abinci ne.
Sai ka yi, oga.
In gani da ina harkar babies ai da tuwo na mai na ko.
Sai ka yi, oga.
Isa serious a neman abincinmu. Sata nake har ga Allah, amma na fi ma'aikacin gwamnati samun kuɗi. Mu je area, o area, o area, mu je.
Sai da kai, Ai, kai ne jagaba.
ko in wuce gaban da area Ba wani abu area.
Tafiya nake ko zaune, tunani ke cin ƙarfina. Dalilin abokina na rasa soyayya ta ma, kullum ni ne cikin fama. Nema na rasa dama, zuciya kullum na kuna.
Tawaɗi wani lokacin ma aikin ɗaukar rai ya fi daɗi. Amma a karo na farko da na taɓa ganin uba ya sa a kashe ‘yarsa. Shekara 14 ina ɗaukan ƙarfe, amma ban taɓa ganin irin wannan abun ba. Baby, yi haƙuri, ga ki kyakkyawa, amma ni ba na harkar babies. Kuma na kashe ki. I like your face, so nice. Na kunama. Kai botiki. Ku zo mu sa na mashaya iska.
Kalubale kan ba wannan, sai na kwashe dare rana, babu mai iya kallona. Dalilin wannan abokina, kowa na ta guduna ma, na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina ke cin ƙarfina. Dalilin abokina na rasa soyayya ta ma, kullum ni ne cikin fama. Nema na rasa dama, zuciya kullum na kuna.
Ya fara ciki wallahi ba sa.
What?
Ni da abokina ya zan so mi ban kwana, komai da lokaci na ga tabbaci, wata ran za na kai gaci.
Kai botiki.
Yaya? Kun ɓatar da ita?
Ya kamar yadda ka faɗa. Aiki ya gudana kamar yadda ka faɗa. Aikin ne ma ya so zai dagule, shi ne a ƙwarewa ta aiki sai muka saita shi. Sai na tura ta gari mai arhar gyaɗa ta yadda ba za ta dawo ba asiri ya tono.
Wannan gaskiya ne, mun gama da ita, an riga da an batar da ita, ba wani labarin ta kuma yanzu ba.
Me kace? Kun kashe ta?
Aiki ya yi kyau ya.
Mega.
Ya mu a ƙa'idanmu maganar farko da ita muke amfani, an mun je mun gama aikin muka yi tunanin ai magana biyu ka gaya mana, ka ce a ɓatar da ita kuma a kashe ta. A kashewar shine na farko, kan mu je mu aikin ƙwaya na 'yan koyo shine kawai sai muka haɗa guda biyun jimla muka miƙa ta wajen Rabbu wa'ala.
Ko da ke shi kenan, kar ka sake ce min magana biyu. Kawai, ku tafi kawai.
Ya ai maganar farko shi sarki yake karɓa, kuma kyan ɗan daba magana ɗaya ba biyu ba. Kar ka ƙara wata ɓaramɓaraman mu kashe matarka mu.
Wannan gaskiya ne, haka yake.
Tafi kawai, sai na nemi ku tafi kawai.
Babba gare ka, ya kunama, kai botiki zo mu tafi. Akwai wani aikin ke, amma ban gane me yake ba. Kin san menene ina ji yana shaye-shaye ba.
Gaskiya.
Shigo, shigo da ita.
Inna lillahi.
Sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shigo da ita a hankali. Shigo da ita a hankali, ba za ni ɗauko ta ba.
Sannu. Sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu.
Sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai. Wa inna ilaihi raji'un.
Sannu. Sannu. Allah ya sauke. Sannu. Bari in je gidan Baba Maye in kira shi ya zo ya duba ta.
Ah, Amina?
Anti Hasina.
Na'am.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya gajiya gida?
Lafiya lau.
Daman gidanku zan zo yanzu.
Ni ma dama yanzu gidanku zan je.
Mama ce dama ta ce yanzu in tambaye ki kwana biyu ko kin san wani abu game da batan Aisha?
Ban gane batan Aisha?
Eh.
Batan Aisha kamar ya?
Kwana biyu Aisha ta bata ban maganta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ko mu da ƴan uwanta haƙuri muke yi ita. Ki yi haƙuri. Mu je.
Assalamu alaikum. Manu. Manu.
Ya Alhaji.
Me yake damun ka ne? Tunanin me kake yi haka?
Alhajin Allah. Wallahi wani abu ne yake damuna.
Me yake damun ka haka kai wannan tagumi?
Wato ka san nan gidan Sa'adu.
Na.
To makocin wallahi wata bayar Allah ce aka tsince ta an yanka mata nan.
To subhanallahi.
Wallahi suka tsince ta, to kuma yarinyar dai tun dai da aka kawo ta gidan dai ko motsin arziki ba ta iya yi. Mun yi mata maganin, an yi mata maganin, duk yarinyar tausayi take bani. Haka zalika akwai wanda muka tsinta shi ma da alamun harbin sa aka yi. To amma shi mun yi ƙoƙari dan gabze-gabzen da ake masa ya tashi. Sai dai na ga kamar bebe ne shi. To amma dai ita waccan yarinyar ita na fi tausayawa. Na rasa meye mafita a cikin al'amarin.
To subhanallah. A to ai bai kamata a zauna ba, ya kamata a ɗauke ta a kai ta asibiti. Akwai asibitin matata Dr. Maryam, sai mu je mu kai ta a duba ta. In ma ba mu same ta ba akwai abokina Dr. Kamal, sai ya duba ta domin a samo lafiyarta.
Ni ka ma tuna mun fa, na manta kwata-kwata Dr. Maryam fa likita ce. To ba damuwa, yanzu haka dai akwai ayyukan mutane a tattare da ni. Shi yasa ma na kira Munzali ya zo ya taya ni. Amma insha Allahu ina gamawa sai mu ƙoƙari mu ga mun samu.
To shikenan ba damuwa. Na zo ne dama kayana duk sun yi datti, shine na zo na anshi wanda aka wanke aka goge domin na yi amfani da su.
To ba damuwa Munzali.
Uga.
Da Allah dan duba mai kayan nan.
Ta, uga.
Yawwa, bari a dan gama goge wannan sai ya duba mu.
To shikenan ba damuwa. Yanzu in ka gama din sai kai mun magana, in Allah ya yarda sai mu je.
To ba damuwa, ni ma dai kaga alwala fa na ɗauko zan yi.
To kai ƙoƙari ka karasa alwalarka.
To shikenan bara mu je.
Alhaji. Alhaji magana nake.
Ina jin ki.
Sai fa ka rage damuwa akan batun yaron nan. Ka yi haƙuri ka bar wa Allah. Inda kake fa uba, haka ne ma nake uwa. Abin da yake damun ka shi yake damuna. Ina son ka yi haƙuri ka bar wa Allah komai.
Allah wannan yaron bai san ba ne. Bai san ba ne. Yau fa taɓa yadda ba cewa Munawwar ya ce waye. Wannan yaron ɗan mafiya shi ya kashe shi. Dubi sanda na kira shi a waya, kashe min waya fa yi. Amma kina cewa kwata da hankali na? Yau fa wata 2 kenan babu ko ɗauriyar su.
Haba Alhaji. Kansu ba ɗan mafiya ba ne. In kansu ɗan mafiya ne kai ka fi kowa sani. Mutanen waje su faɗa, kai ma ka faɗa? Kansu fa tare suka taso da wannan yaron. Dan Allah, ka yi haƙuri. Ka fawwala wa Allah, ka bar wa Allah komai, Allah zai hukunci.
Na ji ki. Wata 2 fa kenan fa. To, Allah da su lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
salam. Kamar barka da wannan lokaci.
Barka da zuwa.
Ya gida, ya Assalamu alaikum.
hanya.
Likita, barka da
Masha Allah. Wannan abokina ne na rako shi akan wani issue.
Shine na ce bari in rako shi wajenka, don haka tun da gashi muna tare da shi, bari ya ma bayani da bakinsa.
To likita, mu dai akwai wata baiwar Allah da muka tsinta hajaran mazaran, an ji mata ciwo. To kuma shi ne muka ɗauko ta dai haka mun kawo ta gida dai ana jinyarta. So kuma dai mun ga yanayin abin da ya ciwon nata dai har yanzu al'amarin dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har yanzu tana nan a kwance ta ƙi tashi dai, muna da ɗan yi mata magungunan dai amma sai a hankali. To da muke magana da wannan bawan Allah sai ya ce ya kamata ya kawo ni wajen likita domin ya ma bayani ko akwai wani abu, wani ɗan taimako da za a iya.
Kun kai ta asibiti?
To gaskiya ka san da yake al'amarin na ƙauye ba kuɗi, kuma dai abubuwan dai sai a hankali dai. Mu ɗan haɗa mata dai gabze-gabzen mu ne na ɗan ƙauye. Yar sabara ce, munjiriya ne da sauransu.
Dakata. Ɗan adam ɗin zaka haɗa wa waɗannan munjiriya da wane da menene kake bashi? Alai Mustapha, abin da nake so da kai, ku mai da hankali a je a gaggauta ɗauko yarinyar nan a kawo ta asibiti, domin shi wancan na ga alamar ma bai san abin da yake ba.
Na'am, to insha Allah za a yi ƙoƙarin haka. Kai kana ji abin da dakta ya ce. A yi ƙoƙari a je a ɗauko ta domin a ceto lafiyarta.
To shikenan, za mu yi ƙoƙari, amma dai ka san kai sanin kanka ne, ka san dai irin jimar da ake ci. Shi ne dalili.
Eh, duk da haka a yi ƙoƙari don lafiyarta ita ce abin dubawa. Ana a yi ƙoƙari don a ceto lafiyarta.
To shikenan likita, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari, zan je nan ƙauyen sai a taho da ita.
Lallai lallai Alai Mustapha, ina baka shawara a tabbata an yi waɗannan abubuwan da na zayyana.
To shikenan dakta.
To Alai Mustapha, a sauka lafiya.
To Allah ya sa, insha Allah za a yi ƙoƙari.
Amina? Amina!
Anti, kin dawo ce?
Amina, wai menene yake damun ki ne? Ina ta sallama baki ji ni ba.
Wallahi anti, kin gani nan. Ina ta tunanin Aisha ne wallahi. Na rasa ina zan sa kaina.
Wai ki yanzu ba za ki cire damuwarki akan batan Aishan nan ba?
Anti, ki sani ba, duk duniya ba ni da wata kawa fiye da Aisha. Kuma tashin hankali na ma yanzu zargina ake akan ɓatatta.
Abin da nake so da ke, ki yi haƙuri, ki fawwala wa Allah komai, ki yi addu'a kawai.
To shikenan anti, zan ci gaba da yin addu'a. Na gode anti.
Ina fata kin ji abin da na gaya miki.
Na ji anti, na gode sosai.
Mafarin maganar kenan, kaddara manar kenan, kalubale kan ba wannan. Sai na kwashe dare rana, babu mai iya kallona.
Allah mun gode maka.
Dalilin wannan abokina, kowa na ta guduna ma, na rasa mene laifina.
Allah kai ne abun godiya. Sannu.
Dalilin wannan abokina, tafiya nake ko zaune tunani ke cin ƙarfina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dalilin abokina, na rasa soyayya ta ma, kullum ni ne cikin fama.
Sannu. Sannu.
Nema na rasa dama, zuciya kullum na ƙuna.
Sannu. Wace ce ke? Sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun gode maka. Sannu.
Na riƙe shi da hannuna, na san ajali ma ko ɗaya ba a sa rana. Ni da abokina ya zan so mi ban kwana. Komai da lokaci na ga tabbaci, wata ran za na kai gaci.
Anjidaba. One more again, the latest.
Series is try to educate people to avoid criminal and criminality in a society.
Za ki iya gaya min adadin wayoyin da aka karɓa?
Tawa ne da tasa guda biyu ne.
Misalin ƙarfe nawa aka yi muku ƙwacen?
Ina zaton ƙarfe 9 yayi.
To amma na ga kin kira Malika Abubakar daidai ƙarfe 11 na dare, kuma kin hau online har ƙarfe 1:30 na dare. To ke ce ko kuma ɓarayin wayar?
Kallo na kake dan ka gane ni.
Wannan wani irin maganar banza kike yi?
Wannan case ɗin ya zama celebrity case.
Reza tana nan? Wace ce Reza?
Reza.
To ki riƙe sunan. Kamar yaya? Nan gaba zai miki amfani. Malika.
Present Anti-Daba.
Alamu dai ya nuna ƙawar ta bata nan. Idan ta dawo ka gaya mata na zo neman ta.
Ta cika fita.
Me haka?
Story, the team of security expert led by Detective Awal Bala.
Ni fa ka san ba na son harka da wannan kwala ba na son harka da lissafi da kwali ba, ni ban fada da wannan abun.
Ke ma kin ɗauko halin ubanki ko?
Hajiya kenan. Daga hukumar 'yan sanda na zo.
A'a, a guri na tashin hankali kin ambaci 'yan sanda 'yan nan.
Reza, kin fi mai wuƙa lalata.
Karin wala kiri.
Dole in daki mutum a nan kuma ya je yayana ya ƙara masa.
Dai ba a hankali oga.
Double Production present Anti-Daba.
Kana nufin ba ku san Reza tana sashin bincike na Anti-Daba ba?
Ai ta sa'ad da idanuna suka yi arba da naka. Na yanke shawara. Idan har ka kwankwasa ƙofar zuciyata, to ta zama mallaki.
Ah, inna haza lafi suhufi lule. Ai wannan ba sai kin faɗa ba. Ai kina shigowa za ki ga VIP treatment.
Kar ka manta kayan kamfani daban da na shago.
Malika kenan.
Marcus, sanin kanka ne duk abin da Malika ta sako gabanta ba ta samun nutsuwa sai ta kawo ƙarshensa.
Haba Alanda, bayan tiyafa akwai wata cacar.
To duk lissafin ka oga wani abu.
Produced by Abubakar Dan Alhaji, Executive Producer, Care Solution Security Consultancy Company. Directed by Jazuli M. Zango. Subscribe in my YouTube channel at Daba TV. Don't let you miss, watch, rush, and grab your coffee at Daba.
Kalubale kan ba wannan sai na kwashe dare rana babu mai iya kallona. Dalilin wannan abokina kowa na ta guduna ma na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina tafiya nake ko zaune tunani ke cin ƙarfina. Dalilin abokina na rasa soyayya ta ma kullum ni ne cikin fama. Nema na rasa dama zuciya kullum na kuna. Komai ya faru ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na riƙe shi da hannuna. Na san ajali ma ko ɗaya ba a sa rana. Ni da abokina ya zan so.